Kama da sai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 24 ga watan Rajab, shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 26 ga watan biyu, shekara 2022, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba, ko kamar yadda kuka sani cewa karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da su kamar yadda magabata suka fassara su shine zaman lafiya ga musulmi. Shi kamar yadda Allah ya umarni ya ce: falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare a samu wata tawaga wadda za ta je ta yi zurfafa a ilimi na fiqihu, na fahimtar addini, domin ta dawo ta yi wa mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fita muna da malamai, cikin su al-Imam Malik ibn Anas. Wannan bawan Allah wato yana ya samu ɗaukakan da yake yana wuya ka ga malamin da ya tattara irin su. Az-Zahabi yake cewa: qad ittafaqa li Malik manaqibu ma alimtu qad ijtama'at li ghayrihi. Malik ya samu dacewa da matsayi a ilimi wanda ke bai ga wani malamin da ya tattara irin wayannan falalolin ba. Na farko dai ya bayyana a garin Madina, garin da Annabi ke cewa al-madinatu kalkir tanfi khabatha wa yansa'u tayyibuha. Ana ka haife shi nan, ya girma nan, yin akura malamanta ya karatu a nan, ya koyar, kuma har ya ɗauki abun shi yanzu haka yana baƙe. Kuma ya bayyana a zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri su ne wanda suke karni ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Shi ya ruwaito daga tabi'i kamar Nafi', shi kuma Nafi' daga Abdullahi bin Umar, wanda ke sahabi ne, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsarkakewa ne. Sannan ko ta bushara ta musamman da aka yi ga wani malami da zai bayyana Madina, ana neman fatawa, ana tafiya neman fatawa, ba za a samu malami kamar shi ba. To abin da ke gabanmu nan na littafin shi al-Muwatta, mutane sun yi ittifaƙin cewa Malik ibn Anas shine, kuma ilimin da ake ishara shine wannan a gabanmu. Muna fata Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimce shi, sannan kuma ba mu yi aiki da shi. To muna kitabut talaq na cikin Muwatta, ana babu ma ja'a fil hakamaini, babi da ya zo game da hakamain, wato masu hukunci guda biyu. Shine hadisi na 224. Yace: haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu, ya zo Malik, an Ali bin Abi Talib qala fil hakamain alladhaini qala Allah ta'ala. Yawanci in kun ga ya ruwaito daga Ali bin Abi Talib, yawanci zai ce balagahu an Ali ko. Kuma Malik an tambaye shi, yawancin bai da ruwat daga Ali bin Abi Talib. Sababin shi ne Ali bin Abi Talib yana cikin sahabban da ya bar Madina, ya bar Madina ya je Basra, aka yaƙi na mawqi'atul Jamal, da ƙarshe dai ya wuce Basra. Can ne da suka yaƙi a wannan wani cikin khawarij ya kashe shi. Fitan shi da ya da Madina da mutanen shi, ma'a rijalihi, ya fita Madina. Kuma akwai wani hadisi, Annabi na cewa su bar kar su fita daga Madina, da sun san Madina ta fi musu alheri, domin almadinatu kalkir tanfi khabathaha. To in yana tabligh daga Ali bin Abi Talib li sababain. Na ɗaya, ya riga ya fita Madina, shi kuma ilimin Madina ke so ya tsare, bai son ilimin Iraq, bai son ilimin Fustat, bai son ilimin Madina yake so ya tsare. Ɗan ɗaya kenan. Na biyu kuma, mutanen da za su rawaito mai min shi'ata Ali zai ba su da thiqa, domin zai suna cikin masu gulu na Ali bin Abi Talib. Allah ya jarabe shi da mutane fil gulu fihi. To kun ga in ya ambace su kamar ya tsarkake su ne.
Saboda haka sai ce balagahu an Ali bin Abi Talib qala fil hakamain. Mai Ali bin Abi Talib ya ce game da hakamai alladaini qala Allah ta'ala, wanda Allah ke faɗa, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma inna Allah kana aliman khabira. To wannan tafsirin Ali bin Abi Talib kuma ya nuna Ali bin Abi Talib sahabi ne faqihi, da shi aka fara musulunci, kuma hujja ne, ba wai ba hujja ba ne. Me Malik ya ce Ali bin Abi Talib ya zo mai shi cewa na cewa a wannan ayan da Allah ya cewa in khiftum, in kuka ji tsoro, shiqaqa bainihima, saɓani tsakanin ma'aurata guda biyu, shiqaq, kuna jin tsoron saɓanin ma'aurata guda biyu, fab'athu, ku nemi a aiko da hakaman min ahlihi, daga dangin miji a samo wanda zai hukunci, su zaɓi adili wanda yake in ya faɗi magana sun yadda ba zai ƙarya ba, wa hakaman min ahliha, da kuma wani mai hukunci daga danginta. To Allah ya ce in yurida islahan, in su wayannan masu hukuncin nan lalle da gaske suna son kyautatawa, ingantawa, yuwaffiqullahu bainahuma, Allah zai kawo tawfiki bakin su ya zo ɗaya. Inna Allah kana aliman khabira, Allah ya kasance masani kuma ilimi, yana mai ilimi ko masani. Inna ilaihima alfurqata bainahuma wal ijtima, shine hukuncin Ali bin Abi Talib. Wannan aya ta nuna inna ilaihima, su wayannan hakamain, wayannan mutanen biyun da aka ce a kawo daga ɓangaren miji, daga ɓangaren mata, su haɗu, duk abin da suka yanke suka samu ittifaki a kai shine hukunci. To ya ce alfurqa bainahuma, in suna so sai su ce mun raba tsakanin wannan mijin da matan nan domin ba za su zauna lafiya ba. Awil ijtima, ko su ce a'a, matsalar karama ce, bari a yi musu magana a gyara wannan rabon. Su hakamain ɗin suna da hukuncin alkali, an ce hukuncin su yafi na alkali, hukuncin su yafi na khalifa ma, in sun yanke hukunci tsakanin ma'aurata guda biyu, domin kowane ɓangare ya kawo nashi rafiri wanda aka yarda da shi. To abin da suka yi ittifaki a kai ya zama shine hukunci na wannan raba aure. Wannan ana samun sa wa in khiftum shiqaqa bainahum, kuna tsoron tsabani tsakanin, balle ma in saɓani ya faru. Saboda haka akwai hanya mata bayan neman hul'i, neman hulʼ da kuma neman fasakh, suna da kuma hanya ta rabuwa da miji ta hanyar hakamai ne.
Hanya uku kenan.
A hanya uku ya ba mace. Shi namiji hanya shi ɗaya ce dama. In baya son mace me zai yi? Ya ba da takarda. Amma ita ba ta hanyoyi uku na rabuwa da namiji. To sai dai akwai wani kadiyya ta zo ta same ni a gida. Mace ta zo ta kawo mun ƙara, ba ta son mijinta, ta dai gaji da shi, ba zaman lafiya, irin da ana tsoron rashin saɓani ya kai da ya kai. Sai na ce ku yi hankuri, bari mu bi abin da Allah ya ce a cikin littafin shi, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama. Aka kira miji, ita ma aka kira ta, ki zaɓo wanda zai zama miki mai hukunci, kin yarda da shi, duk abin da ya yanke kin yarda da shi. Ta kawo. Miji, ka kawo duk wanda in yanke hukunci ya yarda, ka yarda da shi, ya kawo. Muka haɗa su, kuma muka ce ku je ku yi magana da mata ku biyu, kuma ku je ku yi magana da miji. Suka je kuma suka yi, sai suka zo. Kafin suka yi, sai da na karanta musu, muka buɗe littafi, muka ce musu to hukuncin da za ku yi fa lazim, yana ilzami, ko alkali bai iya warware shi abin da za ku yi. To me shawara ku? Dukansu biyu suka ce kai, saɓanin da ke tsakaninsu ba zai yiwu a warware shi ba. Kaifa haka tsakanin ya yi nisa, ba zai warwaru ba. Kenan yanzu duk kun yi ittifaƙin cewa akwai furƙa kenan ko? Sun yadda isama wala furƙa ba? Ce to shi kenan, alhamdulillah. To bari mu rubuta.
Hakan na mace ya rubuta, ni wane fulan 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 fulan, mun yi hukunci tsakaninta da wannan, mun ga dai ba zai yiwu su zauna ba, saboda haka na yanke wannan hukuncin tare da ɗan uwana. To kai ma ka rubuta nashi. Sai ya ce kai, ba zai iya rubutawa ba, abin da zai raba ɗan uwan shi da matar shi. Ban yayi kirari ya san ba za su iya zama ba, amma wai ya rubuta ba zai iya ba, don ka ce shi ne ya kawo sababin me rabuwa. Tai shikenan, miji kawo wani daban, ya kawo wani daban, shi ma haka ya zo, shi ma ba zai iya rubuta. In an zo wurin rubutu zai ce sun fasa. Amma kuma na yi rikodin duk abin da ake faruwa. Sun ce to abin da ya fi a kai ma alkali ya ji, alkali ya fasa ya raba auren tun daga shi nan ba zai yi ba. Aka yi wa alkali, alkali kuma ya ba da takardan, sai kuma shi mijin ya je kai karan cewa wai ba a wurin ba alkalin ne ya kamata ya yi hukunci ba, alkalin da wurin da suke zaune ne ya kamata. Misali, kamar alkalin Kawo ya ba da hukuncin mutane suna Tudun Wada, wai ba zai yi ba. Haka dai aka dinga rigima har muka zo to ayi hul'i mana, me kake so ta baka? To in ta kawo mun kayana da kaza da kaza da kaza, na yadda a rubuta. Me kake so a baka? Gashi da kaza da kaza da kaza. A maidan mishi da firij din shi, a maidan mishi da menene menene menene. Aka rubuta wannan shi. Kun ga hul'i ne shi ma fa. Amma tana wata ɗaya, kafin ta wata ɗaya sai dawo ce a mayar da ita. Wato ƙasar nan muna cikin matsala. Ga hakamain kuma malamai ne, domin ba mace ‘yanci in ba ta son miji, taimakon addini ne. Allah yake cewa wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullum min sa'atihi. Duk yanda kake gani in aure ki aiki, to in ka rabu da matan nan akwai miliyoyi bayan Allah, ke ma akwai miliyoyi bayan Allah. In zaman bai yiwuwa, to rabon ya fi alheri in bai yiwuwa. To ya kamata malamai da aka kawo ayan Kur'ani gashi ta warware yadda ake raba rikici tsakanin ma'aurata, amma su ce ba za su yi ba, ɗaya ce ba zai yi ba. Don me? Itibarat ijtima'iyya, dan ɗan uwan shi ba a so a ce ai shi ne sababi. Amma ayan nan duka yadda Allah ya saukar da ita, ya fallace, ya bayyana ta, maimakon ya yanka ma alhamdulillah ya Allah, nan tashin kiyama na yi hukunci da littafin da ka saukar, ko saboda ka Allah ka rubuta ni cikin masu aiki da littafin ka. A bai tunanin wannan. Allah shi da mu. Saboda haka wurin wayansu ayoyin kawai ana karanta su ne fa kawai. Ana karanta Qur'ani wirdan, a karanta shi kawai ba don a yi aiki da shi ba, wala tadabbur, kawai da karanta shi ratatatata. Kamar wani basakwace ya ji malam na tafsiri, ya ce ka ashe wannan Qur'anin duka abin nan batuna batuna. Aka ce to da ka yi tsammani ka mene? Ya ce ya ɗauka karatu na. Ya ji ana fassara ayoyi, ana fitar da ilimi da hikima da abubuwa, ya ce ashe batuna. To haka muka ɗauki Kur'ani fa kawai a Rarara, har dai masu irin na yi mamaki na ga wani na karanta Kur'ani wai ana liƙa mishi naira fi sabilillahi. Wannan munkar. Allah ya shiyar da mu.
Malam, shi wancan na farko rubutun da kai bayani, an rubuta na ɓangaren miji ya yadda ya sa hannu.
Kaga ya yarda da Alƙur'ani kenan.
Eh.
To wancan kuma ya rubuta, an yi mai bayani yaƙi, babu wani hukunci da za a yi mashi na
To waye zai mai hukunci tunda ni da su da ba alƙali a tsakaninmu? Allah ya shirya da mu.
Kuma malam, in mijin ne kuma ya sakin, kamar dai suna da zaman lafiya, amma shi dai ji ba zai iya zama tare da
Eh, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj. Mutum ne yana zaune da mace amma ji bai son ta ko? To an ce ya hankuri da ita. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi. Duk yanda ka ƙi mace kai hankuri da ita, amma har in hankurin kana so ka canja, to ai Allah bai hana ka ba. Ce ajali ya zo. Ko kun gane? Amma mutum ba a ce ba, ba sun saki haka kawai har don sha'awa.
Qala Malik.
To me Mali ya ce? Qala Mali wa zalika ahsanu ma sami'tu min ahli al-ilm. Wannan ne mafi kyawun abin da naji daga ahli al-ilm, anna al-hakamaini yajuzu qawluhuma bayna ar-rajuli wal mar'a wa imra'atihi, cewa yajuzu fil furqati wal ijtima', maganar su ana aiwata ta, yana halatta maganar su a raba su ko haɗuwan su. Saboda hakan an samu rigima ya rigima, rikici ya rikici, a kawo ko daga kowane ɓangare. Wannan kuma wasiya ce ga mata. Yawancin mace in tana da matsala da mijinta sai ta yi shiru, ko ta yi nemi a cikin gida ta hanyar musguna ma mijin, intiƙami, tarama, ko ya yi hankali. Shi ɗan adam baya hankali da ishara, yana hankali ne an gaya mai ƙoro-ƙoro. Mace za ta iya hushi da namiji, shi bai sama mai dalilin namiji hushin ba ko da ma ta gaya mishi zai gana don wannan ne, amma sai ta yanka mishi abubuwan da ba ta so. To ga hanya mai sauƙi, kamar yadda ba aure ta ba sai da waliyi, kamar yadda ba aure ta ba sai da waliyi, in tana da matsala da mijinta ta je wurin waliyanta ta kai karan shi, a samu mutum shi ma a samu wanda ɓangaren shi. Haka mutum in yana da matsala da matar shi, kada ya saurin zartar hukuncin sake ta, ya nemi wakilan shi, ya aika gidansu cewa su masu kawo waliyinta don Allah a zauna a duba matsalar. Sai kaga Allah ya kawo sauƙin al'amura. Duk wannan sake-sake auren an huta, a je kotu a dinga bayyaka duk asirrai da abubuwa kan kaji. Allah ya kiyaye. Eh, to nan asiri. To babi, so muna babi ma ja'a fi yaminin rajul bi talaqi ma lam yankih. Wannan babi yana magana mutum ne zai rantsuwa da saki abinda ma bai aura ba, kafin ya yi auren ya rantsuwan zai sake abinda zai aura. Kafin ya auren ma ya rantsuwan zai sake abinda zai aura. Me hukuncin shi? Hadisi 1225. Haddathani Yahya an Malik annahu balagahu an Umar bin Khattab, ya zo mishi daga Umar bin Khattab wa Abdullah bin Umar da dan Umar din, wa Abdullah bin Mas'ud da Abdullah bin Mas'ud, wa Salim bin Abdullah jikan Umar kenan, wal Qasim bin Muhammad jikan Abubakar Siddiq, yana cikin fuqaha sab'a, wa Ibn Shihab wa Sulaiman bin Yasar, yana cikin fuqaha sab'a. Kanu yaquluna, wayannan malaman nan na Madina dukkan su me suke cewa? Idza halafa ar-rajulu bi talaqil mar'a, in mutum ya rantsuwa da sakin mace qabla an yankihaha, kafin ya aure ta. Kun ga nan an ce al-mar'a, ba wai mar'atan imra'atan ba ko? Wato an san macen ma'ayyana ce. In mutum ya yi rantsuwan da saki wannan mace qabla an yankihaha, thumma athima, sai ya laifin karya rantsuwar shi, shine athima, yayi laifin karya rantsuwar shi, wani hanatha kenan. Inna zalika lazimun lahu idza nakahaha, wanda ya lazimce shi in ya aure ta. Mutum ne ya ga wata ko ta ba shi hauce ce, misali a wurin su akwai wata sunanta Zainab misali, ko Aisha ko Khadija ko duk dai ga sunayen nan, ya ce wance ya rantse da Allah in ya aure ta to sakaka ce, in ya aure ta sakaka ce. Maybe ya ji hushi, ya yi hushi, ya yi irin wannan, ko ku ya je nema ana ta wulaƙanta shi ko, sai ya ce wancan nan in na aure ta sakaka ce, irin ya rantsuwa ɗin nan. Sai can kuma aka lallashe shi, Sai ya dawo ya aure ta, to ta saku.
Za su kuma Malam, malam.
Ta saku. Eh.
Malam, a nan wannan hadisi bai saba ma nassin Qur'ani ba?
Eh. Cewa me?
Akwai ayar da take cewa idza nakahatumul mu'minati summa
Talaqtumuhunna.
Min qabli an tamassu. Ba a ce iza
Ba babin ba ne nan, babin halafa, ya yi rantsuwan saki, ya yi rantsaki kafin ya auren. Wancan babi daban. Mutum ya auri mace ba tare da rantsuwa, ya aure ta matar shi, amma kuma ya sake ta kafin ya shafe ta, wannan ne daban, ba za ta yi idda ba.
Malam, abin da nake nufi a nan, shi wannan ya yi saki kafin a ɗaura aure. To ita kuma aya tana nunawa sai an aura, abin da mutum ya mallaka shine zai iya saki.
A'a, ba shine take nufi ba. A'a, aya tana nufin in mutum ya auri mace ya sake ta kafin ya take ta, ina wannan, ina wancan? Kun gane bambancin? Babi daban ne da babi daban. Eh. Nan babin fi yaminin rajuli bi talaq ma lam yankih, ba babin man tallaka imra'atuhu qabla an yamassaha ba. Shi ma wannan babi, wannan babi shine fiqihun babin. Mutum ne ya sake mata, ya ce zai auri mace, amma ya ce ya sake ta in ya aure ta, in yi a rantsuwan ya sake ta, to ya lazimce shi. To hadisi na 1226.
Shin wannan mutumin za a iya tambayarsa shin saki nawa ne, ko kuma kawai saki uku ne?
Eh, ya danganta. Eh, in mutum ya ce wance in na aure ta na sake ta saki uku, to uku ya uku.
In ya sake ta kawai sai
Eh, saki ɗaya. Eh, yana iya mai da ita, yana iya mai da ita. Wa alaikum salam. To bai laifi ba, me ya dace. In an aura mai ba zan zauna da ita ba ko? Sai aka aura kuma sai ya ji daɗin abu ya ce zai zauna. Ya kyauta ha? Amma da ya rantsuwa ne, to sai kafaratul yamin, ya kafaratul yamin.
Summa asima ɗin nan me ake nufi da shi?
Thumma asima hanitha, ya yanke rantsuwar shi. Mutum ya ce ba zai yi abu ba, ya rantse ba zai yi abu ba, sai kuma ya zo ya yi shi, ai kaga ya yi zunubi da ya karya. Eh.
Saki na ɗaya akwai kome. A saki na biyu ma
Akwai, amma na uku babu.
To sai matar ta ki komawa, tana da dama?
Bayan ya sake, bayan ta saku.
Bayan ta saku ya ce zai dawo da tun kafin ta gama idda.
A ba ta da dama, ba ta da dama.
In ta cire ba me?
Amma nan shine ya rage wa kanshi igiya, da yana da igiya nawa?
Uku.
Amma ya da ya aure ta, in ya dawo da ita, igiya nawa ta rage? Biyu.
Ta ki dawowa, ta ce ba za ta dawo ba a lambaran.
A dole mata shi ce.
To wani ta ki dawowa, ya zai da ita?
Ya je gida ya ɗauko abun shi. Aure wasa ne. Hadisi na 1226. Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Abdullah bin Mas'ud, wannan alwaito daga Abdullah ibn Mas'ud, kana yaqulu fi man qala, yana cewa game da wanda yake cewa kullu mar'atin, duk wata mace, ankihuha fa hiya taliq. Mutumin da zai ce duk wata mace, imra'atun, kullu imra'atin, duk wata mace, kun ga an santa ba santa ba, fa hiya taliqun, to ita sakakka ce. Innahu idza lam yusammi, in dai bai ambaci qabilatan, wata qabila ba, aw imra'atan, ko wata mace, bi ainiha, da ainihinta, fala shay alaihi, ba komai. In mutum ya shi a dunkule, duk wata mace da ya aura ita sakakka ce, ta bai faɗa ba. Amma ya ce in wata mace na aura matsalan a unguwar shanu, ko yi hankuri, misali ne don su ne a gabana, unguwar shanu ne a gabata, shi sa nake wani.
Sai kuma ya je can ya mance, sai ya zo ya aure mace, ta saku. Ko ya faɗi ƙabila, ko ya faɗi sunanta, ko wani abu, ta saku.
Nan ta'ayinin da ya shi.
Eh, ta'ayinin, eh.
Malam, mutum ne matarsa huɗu.
Eh.
Sai wannan magana.
Matan shi huɗu?
Eh, sai wannan magana.
A to ai daman bai da wani ikon aure ai. Duk wata macen da zai aura, ba wai ya aura ba. Duk wata macen da zai aura, ankihuha, ankihuha, zan aure ta, ba nakahtu ba, na aure ta, eh. Eh? Eh, tun da dai daga wurin ne take, ya aure ta a wurin, ba kula daga inda ta zo, ta saku tun da ya ayyana. To qala Malik: wa hadha ahsanu ma sami'tu, wannan shine mafi kyawun abun da naji. Qala Malik fi rajul yaqulu limra'atihi, duk mutumin da ya ce ma matar shi anti talaq, ke ce sakin, wa kullu imra'atin ankihuha, kuma duk wata mace ankihuha, zan aure ta nan gaba, fa hiya taliq, ta saku. Wa maluhu sadaqa, kuma dukiyar shi ce, duk dukiyar sadaka ce, in lam yaf'al kaza wa kaza, in bai kaza da kaza ba. In wato ya ce ma matar shi ke sakakka ce, ke koko duk macen da zan aure ta ta saku, kuma duk dukiyar shi sadaka, in lam yaf'al kaza, in ban yi kaza da kaza ba, ya faɗi wayannan abubuwan guda uku. Wato yana so ya sa zai yi abu tunda ba zai so ba ko? To fahanitha, sai kuma ya zo ya abun ko kuwa ƙin abun. To amma nisa'uhu, to matan shi fa talaq, sun saku. Kama qal. Wa amma qawluhu kullu imra'atin ankihuha fa hiya taliq, fa innahu idha lam yusammi imra'atan bi'ayniha aw qabilatan aw ardan aw nahwa hadha falaysa yalzamuhu dhalika. Amma wannan da ya ce duk wata macen da zan aura ta saku, hiya taliq, to tunda dai bai ayyana ba da kabila ko da wata mace mai suna haka da ƙasar da take ko abun nan, ko da Najeriya ya ce duk wata 'yan Najeriya da na aura ta saku, to in 'yan Najeriya ce ta saku. Ardan wa nahwiha, hadha laysa yalzamuhu, to wannan bai lazimtan shi zalika. Wal yatazawwaj ma sha'a, ya je aure abin da yake so. Wa amma maluhu falyatasaddaq bi thuluthihi, amma dukiyar shi yayi thuluth, domin mutum bai da ikon kawai dukiyar shi duka yayi sadaka da ita, domin me? Domin magada. To babu ajlil ladhi la yamassu.
Da babin farko har wannan babi yana da muhimmanci. Wani irin jawo hankali za a yi mana mu kama bakin mu, musamman ya shafi kowa ga iyalanmu?
Haka. Eh, wannan da muhimmanci dai mutum ashiruhunna bil ma'ruf. Zamantakewa da ake da mata ya zama bil ma'ruf. Ma'ruf yani abin da ya dace da shari'a. Kullum mutum ya kama bakin shi, ita ma ta kama bakin shi, su guji hushi. Yawancin saki dan hushi ne. Wani abu ne ma bai kai kara ya taka ba. Sannan kuma abun bai kai me? Bai taka kara ya karya ba, eh. Wani abu kuma abun da ke kawo saki, kamar yadda masu ilimin psychology suke cewa, yana tattare da girman kai. Ka auro mace ta shigo gidanka tana ji da kanta, kai ma kana ji da kanka, to wannan akwai bom. Ji da kan banza. Mutumin da za ka yi zindir a gaban shi, za ka ce wai kai wani ji da kai za ka yi, khalas, maganan girman kai ya faɗi. Ita ma maganan girman kai me ya faɗi. In kuna da matsala, ku fitar da shi akan teburi ku yi solving. Amma wai ka zo wani girman kai kuma. Ya subhanallah. To.
Misali, Bahaushe yana amfani da ita akan wajen mara tarbiyya haka. Misali, ko cewa mace sakakka haka, ma'ana ba yana nufin saki wannan, yana nufin rashin tarbiyya. To ya kamata ya kiyaye ko idan ya faɗi kalmar wancan ɗin ya
Ya ce matar shi sakakka ce, amma ba yana nufin me?
Me yasa zai amfani da sakakka? Kamar me yake nufi sakakka?
Malam, Hausa ce.
Ga munan Sakkwatawa akan
A'a, a'a, me yasa, me zai ce? Wai tana yawon, tana fita?
A'a, yana nufin sakarya.
Eh?
Yana nufin
A'a, to sakarya daban, amma ya ce matan shi sakakka? A'a, sakaci daban, sakarya daban, amma sakakka, haba, ta rabu. Eh?
Akaram kallahu. Mu da muke Sakkwato malam. Ba sakkwace in ya ce maka ke wance sakakkiya ce, ba yana nufin ya sake ta ba, ma'ana tana abubuwa na sakarci.
A'a. Kai, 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 kai. Oh, a'a ba, a'a.
A Hausa Sakkwato ne.
A'a, a'a.
Haka ne a Hausa.
To.
Haka ne a Hausa.
Ya malam.
Wance sakakkiya?
Eh. Ke gafara sakakkan banza da Allah, ke kina abu
Sakakka? A'a, saki ne wannan. A'a, to ni ban yadda ma Sokoton haka wani, ai ni ma ba Sokoce ne. To ga mai jin sakwatanci. Eh? Me kake nufi? A'a, a'a, tsaya. A'a, yaro kawai ka ce yaro sakakke? A haba, da Allah, da Allah fa ku yi hankuri. Eh, da Allah ku yi hankuri. A'a, a'a, ni dai ban yadda ba yanzu. Eh, eh.
Aka rauka da ga Sakkwatawa nan.
Ina ba sakwace, ina wanda harshen shi
Ga Nasiru can.
Zama, eh.
Yawwa.
Namiji, namiji.
Har mace, lamirin gaba ɗaya haka yake.
Mutum ya zo ya ce mata ta sakakkiya ce?
A'a.
A'a, in wani abu ya haɗa.
A'a, tsaya, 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 tsaya. A'a, ai yanzu zo mu zo mahallin niza'i. Mutum ne basakwace ya ce ma, ya zo yana faɗa ma mutane ko ya ce ma wasu, ya ce matar shi sakakkiya ce, fi sabilillah. A'a, a'a, matar shi sakakkiya ce. Eh, ban ji ba. Yawwa, to ya gaya ma matar shi ke sakakka ce, sannan me?
Shagwabbiya.
Kai.
Duk ba sakkwace ake san da wannan.
Eh?
Malam.
Tama amma muguwar al'ada ce, muguwar al'ada ce.
Ma'ana
Kana iya yin waya a Sokoto ko a ina ne, wallahi za ka ji ce maka mace tana sakarya haka, sakarya ce haka.
Shagwabbiya.
Haka za ka ji ce maka wacce ai sakakka ce.
Ce ke da Allah. Ina abu saka saka haka.
Ana me ce? Ku bari, bari, bari mu je.
Saurara.
Eh?
Saurara. Eh?
Ba ta da kwabo shine sakakkiya. To in sakin na gaskiya za a ce? Eh?
Ana ce mata rafsuwa.
A'a, in zai gaya mata ita cewa ya sake ta, me zai ce?
Sai ya ce ya sake ta.
Okay, Wannan shadda da aka yi sakakkiya shine ba shine sakin ba.
Ya sake ta.
To na sallama. Ta alhamdulillah. To ina muka tsaya? Eh? To babu ajalin ladhi la yamassu imra'atahu. Wannan babi ne mutum ya aure mace amma bai shafanta. Ya aure ta amma bai shafanta. Shine hadisi na 1227. Haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyib. An rawaito daga sayyidul tabi'in kenan na fuqaha, annahu kana yaqulu, ya ce man tazawwaja imra'atan, duk wanda ya aure mace, falam yastati an yamassaha, kuma ya gaza ya kasa shafanta, fa innahu yudrabu lahu ajlun, za doka mishi wani ajali, sanatan, za a bashi shekara ɗaya. Fa in massaha, je wato shekara ɗaya je ka nemi magani.
In ya shafe ta, fa in massaha wa illa furriqa bainahuma. In bayan shekara kuma ya dawo dai bai iya takinta, sai a raba tsakaninsu. Saboda haka
Ba a ƙara mai shekara guda?
A ina. Saboda haka akwai macen da ta zo mana, tana yarinya ce, shi tsoho ya je aure ta, shekara 5, shekara 5 yana tare da matan nan, tana ta hankuri. Har muka zo aka kira shi, kai ya faru shekara 5 ka bar wannan mata, kuma duk da haka bai so ya saki. Sai da muka ce to za a kai ka kotu, sai ya ce to zai ba ta takarda. Wannan mata ne masu jin darasin nan su sani, mijin da bai iya kusantar nan mace, wanda bai iya kusantar mace, to tana da haƙƙi a bashi shekara 1 ya nemi magani. In kuma ba magani, kada ya cutar da ita, ya sake ta. In kuma ya ƙi sake ta, alƙali na da iko ya sake ta, amma daga ran da ta kai ƙara wurin alƙali. Allah ya shirya da mu.
In da can lokacin da ya aure ta, da can lafiyar shi, daga baya sai ya zama rafta.
Eh, in dai bai taɓe ta batun da ya aure ta, to tana da shekara, yana da shekara 1 rangwame kafin a sake mishi ita.
Eh, abin da nake cewa nan. Da can lokacin da ya aure ta, lafiyar shi kalau, suna komai, kila ma har sun haifa ɗaya ko biyu.
Ai to shine muke kai yanzu, gashi hadisi mai zuwa kenan, hadisi na 1228. Wa haddathani an Malik annahu sa'ala ibn Shihab mata yudrabu lahu al-ajl, amin yawmi yabni biha aw min yawmi turafi'uhu lis-sultan. Shin yaushe ne za a ba shi ajalin cewa ya kawo shekara 1? Lokacin da ya aure ta, ta shiga ɗakin shi, shine bana biha, aw yawmin turafi'uhu ila sultan, ko lokacin ta kai alƙali cewa wane wane fa an yi aure amma bai kusanta na. Qala bal min yawmi turafi'uhu ila sultan. A'a, daga ranar da ta kawo wurin kotu, kotu za ta kira shi ta ce mun baka shekara 1 ka samo magani. Shekara 1. In shekara ta zagayo, matan nan ta ce har yanzu baka da ƙarfi, shikenan sai a bata takarda ta tafi. To sai ce wa haddathani ko qala Malik fa amma alladhi qad massa imra'atahu, shine kake magana yanzu, wanda shi kuma da ya aure ya shafe ta, sun yi kwana, thumma i'tarada anhu ko thumma i'tarada anha, sai kuma ya kawar da kanshi daga gare ta, wato bai zuwa mata. Fa inni lam asma annahu yudrabu lahu ajal, ni ban ji ana bashi wani ajali ba, wala yufarraqu bainahuma, kuma ba a raba tsakanin su. In dai har ya take ta sai daga baya ciwo ya kama shi, to wannan ba za a ce an bashi shekara 1 nemi magani ba, a'a, kuma ba za a raba su ba, sai dai me? Sai dai ita in matan ta nemi a raba su domin yana cutar da ita. Nan za ta, in kun duba sharhi kaɗan na ƙasa, zai ce ma lam tatadarrar falaha tatliq, at-tatliq bid-darar. Mace tana iya neman alƙali ya raba ta da mijinta, me sababi? Darar, yana cutar da ita. Zagin uwaye. Duk namiji da ke zagin uwayen mata yana la'anar su, in dai ta rikodin tana da hujja ko shaidu biyu, shi kenan alkali zai bata takarda, kin rabu kyauta. Zagin uwaye. Duka mai tabo, mai ji mata ciwo, mai jini, mai abun nan. Dama an ce dukansu da ake gairi mubrih, ba mai cutarwa ba ne, dukan so ne. Sannan kuma ƙin biyan abinci, bai ciyar da ita. Sannan bai biyan kuɗin haya ko bai da gidan da ya sata sukuna. Hakanan su'ul ishra, su'ul mu'amala, su'ul mu'amala da ishra, bai kusantanta, tana iya kai ƙara wurin alƙali. In tana da hujja, alƙali zai raba ta da shi da takarda.
Su'ul mu'ashara din na malam da Hausa, wato ana iya cewa mummunan zamantakewa.
Eh, mummunan zamantakewa, mummunan zamantakewa. To ai aka ce wallahi ya isna min amr, ba shi ba.
Fadribuhunna وهاجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Wannan annashiza, macen da take bata ba da kanta zuwa ga mijinta, ba shine soyayya ba. To sai mata wa'azi, ya mata tsoratar da ita Allah. In ta ƙi jin wa'azi, wahjuruhunna fil madaji, sai ya kau da kanshi a gado, ya yi hijira a gado, ba ɗaki ba, kan gado ya juya. Ko ni da kai yanzu, ka san me yasa ya hushi ya juya? Eh, ba mishi abin da ya kamata, sai ya juya. Ko ashe juya wannan da yana son abun ne sai sha juya, ko ba haka ba? Wato psychology, wato ana amfani da ilmin nafs ne. Ita mace ba wani aibi a wurinta kamar mijinta ya ga bi sha'awanta. Ya zama bi sha'awanta, sai ta ji nakas. Saboda haka in ya juya nan, wayansu sai su dawo, wayansu kuma duk da juyawanka ka yi ta hankuri dai, sai nan gaba ka ce kai, za ka iya dukan ta nan, amma duka ne ba mai cutarwa ba, shine dukan so don ta yarda da kai. Macen da ka ɗauko tsumangiya ka zane ta, za ta yarda da kai? To ka yi mata dukan da za ta yarda da kai, irin dukan wasa, eh, ai har da rawani, irin dai ka nuna mata ka matsu, shine take so. Dama waita tana son wata ta san wai lalle kana so, har abun ya kai ga haka. Eh, haka, eh, irin dukan so ba shine dukan so ba, ba dukan azaba ba. Psychology ne cikin wannan aya ai. Eh, yawa, eh.
Sai ba ta kamar gida haka, yana da gidaje, sai ba ta gida, shi ne sadaki.
Eh.
Ba sadakin ta, sai ya kasance bayan an tare sai sake ta, tana da sadaki.
Tar bisafe ta ba, eh, tana da rabin sadaki.
A nan sai ya nemi cewa zai ba ta an gidan a yi mai balance, zai ba ta kamar zai kai 50,000 gidan.
Dubu Gida yawa.
50,000. Miliyan misali zai kai miliyan 50. Sai ce zai ba ta miliyan 25. Sai ce ita tana buƙatar miliyan, sai ta ba shi miliyan 25. Wannan yayi?
Yayi. Ai yanzu ciniki ne kuma tsakaninsu, eh, ciniki ne tsakaninsu.
To malam, sai tambaya na biyu. Tambaya na biyu, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka da Aisha, to sauran mata ma yana wanka da su?
Aisha ta rawaito, su ba su rawaito ba, amma in yayi da ɗaya to haƙƙin sauran yayi da su suma.
Da Malam Bello can.
Eh. Eh. A'a, shi ana yana tsammanin ana nufin wanda ya rantsuwa ya sake matan shi da ya aura. Shi kuma hadisi yana magana matan da zai aura, balle kuma in ya kai huɗu ai ma lagawo ne. In ya kai huɗu, wace mace zai aura kuma?
Kamar ya ce in ya da mata huɗu ko ya yi rantsuwan da zai auri mace a unguwar shanu ba.
Eh.
Kaga dama ba ƙari.
Eh.
Sai bisa kaddara yana faɗin haka, babu kwana 2 sai ɗaya mata sai rasu ko ta kaga ya koma mata shi sai ya ƙara sai ya za a yi?
A in ya ce ba zai aura a unguwar shanu ba, to matukan ya aure ta saku. In dai daga unguwar shanu ne, in ya ayyana.
Sai dai je yawa shi dama.
Eh, ta saku. Saboda haka in ya maida ita kuma igiya biyu.
Sai ta biyu, maganar sakakka kalmar biyu, akwai na rashin tarbiyya, akwai na saki kai tsaye.
To ana sallama shikenan, na riga na sallama.
Ga wani can.
Ya sallama.
Ga wani yaro can.
Eh.
Ga wani yaro can.
Yawa.
Kan ruwa sai wani haka, sai yana tare da wasu, sai ta ɓata mashi rai, sai ya kirari akan suna ba anguwa ba, shi ma ya shiga cikin ciki.
Akan sunan?
Misali, sai ya ce kamar Aisha ce yake nema, sai ya zo suka ya sha wahala da Aisha ɗin, sai ya kirari akan sunan.
Duk da ya aure Aisha ta saku.
Na sake ta.
Ta in ya aure.
Kirarin suna ya shiga cikin.
Eh, ai mun faɗa. In an ayyana suna, suna ya fita, ƙabila ya yi, wurin da take ya isa, ƙasar da take duk ya shiga. Amma in yi ta sake, kullum ra'atin, kowace mace in ya sai ta sake ba a san bai ayyana ba, to wannan ne ba lashi alaihi.
Assalamu alaikum. Kar makalla, game da abin da ya shafi hul'i. Waɗansu suna cewa abin da mutum ya biya sadaki shi kaɗai ne zai ba da, za a bashi. Wasu kuma na cewa duk abin da miji ya ce za a iya bashi, dole sai an bashi. Sa'an nan matan ta rabu da shi. Menene abin da aka gaskiya?
Ana iya bayar fiyar da sadaki kuma ƙasa da sadaki, amma alƙali zai shiga tsakaninsu ya duba halin biyu sai ce hukunci.
Assalamu alaikum.
Eh. Alaikum salam.
Game da rantsuwan nan malam. Game da rantsuwan nan na saki ɗin nan malam.
Eh.
Lokacin da aka ɗaura auren, a lokacin ne sakin ya auku ko sai ya shafe ta?
A'a, ana ɗaura auren, ina so an baka, ta saku.
Ga wani yaro ne.
Eh, ga wani ba, oh, okay, to. Eh.
Wato malam, wani labari ne da za a kan gaba. Wai shi da ya aka ce in ya ce ba zai auri mata a shanu ba. Lokacin da yake zuwa hira bai san unguwar shanu take ba. That is number one.
Eh.
Ko yaya?
Haka.
Saboda in an zo an ce a sai an aure unguwar shanu da an san ta su ko yaya? Shi da yake zuwa neman ta malam, bai san unguwar shanu take ba ne har sai aka bari aka yi aure ko kuma za a yi wani kawai?
A'a, ya sani anguwar shanu take, ya yi ta nema, da ya je sai aka wulaƙanta shi, sai ya hushi, sai ce to wannan garin nan in na sake aure ma ta saku, don hushi. Sai kuma sai aka zo aka lallashe shi, sai kuma ya zo ya sake aka ɗaura aure. Ana ɗaura auren nan, tunda ya riga ya rantse a wancan, ta saku. Ta shi me yake faɗa ga kurma nan?
Assalamu alaikum.
Eh.
Akan wakalla, akwai tambaya guda biyu.
Eh.
Ɗaya ta ɓangaren mu ne, ɗaya kuma wani ne ya aiko ni.
To.
Ya yi tambaya ne, yarinya ce take yawon banza, sai kuma a can wajen yawon ta sai ta haɗu da wani namiji. To kuma har ya sadu da ita. Sai kuma a lokacin ya nuna yana son ya aure ta, ba ta yi istibra'i ba, aka je aka yi auren. Shin wannan auren akwai shi?
Ba sai aure ba har yanzu. Sai ta yi istibra'i. Sun rabu, ta yi istibra'i jini guda uku. Sannan a aure. In kuma sun haihu, wannan ɗan ɗanta ne ba ɗan shi ba. Gani ba Allah can. Me ta biyu, akwai na biyu kace ko? Ta tsere ta shi kenan. Eh.
A misali, sadaki 50,000 ne. 50,000 ne.
Eh.
Kuma sai ci za a ba shi 50,000, ya sai TV da kuma firiji a misali. Sai ce sai an ba shi sannan wannan kuɗin ne. To sai a misali sai aka ba shi 50,000. Ba a ba da firiji ba, ba da talabishin ba, ya magana?
A to ai ba cika ba kenan. Ba ci, amma ya karɓi 50,000 ɗin nan? To ta saku, abin da rage a cika mai kuɗin shi. Karɓan nan da yi. Wa alaikum salam.
Akan al'amarin wanda bai iya wani abu ba har shekara.
Eh.
Yarinyar tana ta haƙuri har shekara kafin ma iyayen su sani.
Eh.
An je gaban 'yan Hisba ya musa. Zama na biyu.
Amma wa ya je gaban 'yan Hisba?
Da mijin da.
Ita ta kai ƙara?
Ita ta kai ƙara.
To.
An je zama na farko ya musa. Zama na biyu ya confess akan ya yarda bai da lafiya. Shin iyayen suna da 'yanci, iyayen shi sai ya dawo, sai an ba da kuɗin duk da ya kai da kayan da aka kai sannan ya ba ta takarda?
A'a.
Matukar ranar da ta ya fara kai ƙara wurin 'yan Hizba, ranar za a ba shi shekara ɗaya ta dawo. Idan za a yarda da maganar ta yanzu, alƙaulu ƙauluha. In ta dawo bayan shekara ɗaya ta ce har yanzu mutumin nan bai da lafiya, shi kenan alƙali sai ba ta takarda, ba maganan a biya shi wani kaya.
Iyayen sun yadda sun maida mai da kayan.
A'a, me yasa?
Da 40,000 din da ya ba da kuma.
Ai ba ai fasakh ake yi wannan, furqa bainahuma, raba su ake yi, ba khul'i ba ne. Ya san bai da lafiya zai je auri ɗiyan mutane ya ɓata mata shekara ɗaya? Ba khul'i ba ne, ba a mayar mishi da ko kwabo. Shi yasa kuma akwai inda kaman tun daga ganin shi akwai wani kuma abin da ake fara khiyarul aib. Mace ne aka aura mata aure da mutum, tun ranar farko ta gane bai da lafiya, to tana da ikon ta ce a raba ta da shi, tana da iko ta ce a raba ta da shi domin aibi, ko ta same shi a zakarin shi an yanke, ko kuturta ko wani abu, duk suna iya rabuwa da shi don aibi. Shi ma hanya. Wa alaikum salam. A'a, ai namiji bai da waliyi dama. Oh, wai ya je da kanshi, ya je ya ce ni ina son wani, ai haka nan ma yafi, ya huta.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Ya huta.
Wannan yake tambaya ce
Da kashi. Sai dai al'adarmu akwai kunya, wal haya'u khairun, al haya la yati illa bi khair. Wannan kunyan nan tana da kyau a ci gaba da ita, kar ka zo ka ce abun nan a baka diya kai tsaye.
Wannan yake tambaya ce akan makallahu, mutum ne ya kwanta, mutum ne ya fitar da mazi, sai daga baya ga mazi a wandon shi, sai ya yi sallah. Yace shin malam, wannan sallar da ya akwai ta ko babu ita?
Ya gama mazi amma bai yi alwala ba, bai wanke alwala ba, bai da sallah.
Wannan yake neman ƙarin bayani akan maganan abin nan mutlaq, muqayyad, nasikh, mansukh.
A to ai ba a cikin irin wannan zaman ba.
So kai ya ƙara rubuta wannan
Ba a cikin nan zaman ba, aji aji ake shiga.
Yawa, to ya ƙoƙari. Akwai babban limamin Birnin Yero, Sabon Birni, ya samu haɗari, yana asibitin Shika.
Wani Shanono?
A ba Shanono, Shanono ga yi.
Oh.
Sabon Birni.
Oh, to, oh, eh.
Ana fatan a sa shi addu'a, Allah ka ba shi lafiya.
To amin, amin.
Wannan ya ce na ɗauki shekara ɗaya da rabi yau kenan ina fama da rashin lafiya. Ina fatan malam ya sa ni addu'a, Allah ka yaye man wannan cuta.
Amin.
Da sauran musulmi da suke fama da cututtuka.
To amin.
Akwai taro na kwamitin tafsir gobe ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 a wannan masallaci na Sultan Bello, ofis ɗin yan kwamiti.
To Allah ya yi mishi, alhamdulillah.
Dama wani ƙasa, Allah ta'ala ya ƙara tsare mu gaba ɗaya. A wannan bawan Allah da ba lafiya, muna fata wannan limami Allah ba shi lafiya, da sauran marasa lafiya mu Allah ba su lafiya. Wannan karatu Allah ta'ala ya amfana da mu da shi. A kakanmu Allah ta'ala ya gafarta mu, shi gaba da gumi shi kuma malam Allah ƙara mai lafiya. Wannan romo na ilimi da muke ɗiba, muna fata Allah ta'ala ya ƙara mai tsawon kwana, Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Shi ma ci iman da ya tafiya, muna fata Allah ta'ala ya dawo da shi lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا، اللهم لا تأخذنا بما فعلنا، اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.